Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A yau labaran namu za mu yi dubi ne a dangane da shugabannin ƙasa na Najeriya wanda suka rasu a kan mulki da kuma wanda suka mutu. A wannan shugabannin ƙasa na Najeriya wacce ta samu 'yanci a 1960. Shugabannin Najeriya da suka rasu da dalilin mutuwarsu. Da rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ka iya tunawa al'ummar ƙasar abubuwa da dama, kuma ƙila babba daga ciki shi ne rasuwar wasu shugabannin na baya da kuma halin da waɗanda ke raye suke ciki. Najeriya ta yi shugabannin ƙasa 16 tun daga 1960, lokacin da ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya. Sai dai an yi ta samun sauyi tsakanin shugabannin, inda wasu na soja ne, wasu kuma na farar hula, wasu kuma sun yi mulkin a duka ɓangarorin biyu. Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari su ne suka shugabanci Najeriya da kakin soja da kuma tafarkin dimokuraɗiyya. Wannan maƙala Shugabannin da suka rasu a kan mulki. Najeriya ta samu shugabanni biyar waɗanda suka rasu a kan mulki, uku daga cikinsu sun mutu ne sanadiyyar juyin mulki, ɗaya ya rasu sanadiyyar rashin lafiya, sai kuma ɗaya wanda har yanzu babu tabbas kan sanadiyyar rasuwar tasa. Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa. Abubakar Tafawa Ɓalewa shi ne Firaministan farko na Jamhuriyar Najeriya daga ranar 1 ga watan Oktoba 1960 zuwa 15 Janairu 1966, lokacin da aka halaka shi a lokacin juyin mulki na farko da sojoji suka yi. Sojoji masu juyin mulki sun kashe shi tare da Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna da kuma wasu fitattun 'yan arewacin ƙasar. Sai bayan kwana 6 aka tsinci gawar Tafawa Ɓalewa a wani wuri kusa da birnin Legas. An haifi Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa a watan Disamba 1912, kuma ya rasu yana shekara 55. Janar Johnson Aguiyi Ironsi. Janar Johnson Aguiyi Ironsi ya yi mulkin Najeriya daga 16 ga watan Janairu 1966 zuwa 29 ga Yuli 1966. Shi ne shugaban mulkin soja na farko bayan juyin mulki na farko da ƙasar ta fuskanta. An haife shi a garin Umuahia na jihar Abia ranar 3 ga watan Maris na 1924, kuma ya rasu ranar 29 ga watan Yulin 1966. Sojojin da suka yi masa juyin mulki ne suka kashe shi a wani mataki da ake wa kallon ramuwar gayya juyin mulkin na farko a Najeriya. Janar Murtala Muhammad Murtala. Janar Muhammad Murtala na soja ya fara ne daga ranar 29 ga watan Yulin 1975 zuwa 13 ga watan Fabrairu na 1976, inda ya hau mulki bayan juyin mulkin da aka yi wa Janar Yakubu Gowon. Ɗan asalin jihar Kano ne da ke arewa maso yammacin ƙasar, wanda aka haifa ranar 8 ga watan Nuwamba na 1938. Ya rasu ranar 13 ga Fabrairu 1976 a lokacin da sojoji masu juyin mulki suka buɗe masa wuta. An kashe shi ne a cikin motarsa yana da shekara 37 tare da babban mai tsaronsa Laftanar Akintunde Akinsehinwa da kuma direbansa Adamu Michika. Janar Sani Abacha. Janar Sani Abacha ya yi mulkin soja tsawon shekara 8 daga 17 ga Nuwamba 1993 zuwa 8 ga watan Yunin 1998. Shi ma ɗan jihar Kano ne da aka haifa ranar 20 ga watan Satumba na 1914, sannan ya rasu ranar 8 ga watan Yunin 1998 yana kan ganiyar Shi ma ɗan jihar Kano ne ganiyar mulkinsa, duk da cewa babu cikakken Duk da cewa babu cikakken tabbas kan sanadiyyar rasuwar tasa, an fi alaƙanta lamarin da bugun zuciya. A cikin wata hira da ya yi da kafafen yaɗa labarai a cikin shekara ta 2025, babban dogarinsa Manjo Hamza Al-Mustapha ya ce Abacha da Abiola sun yi mutuwa iri ɗaya. An binne shi a ranar da ya rasu a gidansa da ke birnin Kano. Umaru Musa 'Yar'adua. Umaru Musa 'Yar'adua na cikin shugabannin da suka mutu a kan mulki, wanda ɗan asalin jihar Katsina ne da ke arewacin Najeriya. Ya fara mulki a matsayin zaɓaɓɓen shugaba daga ranar 29 ga watan Mayun 2017 zuwa 5 ga watan Mayu 2010. An haife shi a shekarar 1951 kuma ya rasu a ranar 5 ga watan Mayu na shekarar 2010. Yar'adua ya rasu ne a fadar shugaban Najeriya da ke Abuja bayan doguwar jinya. Tsohon shugaban, wanda ya rasu yana da shekara 58 a duniya, ya yi fama ne da matsananciyar ciwon ƙoda na aƙalla shekara 10. A cikin shekara 3 a ƙarshen rayuwarsa, an garzaya da shi asibiti a Jamus sau biyu, sannan ya riƙa zuwa Saudiyya neman magani. A watan Nuwamban 2009 ya yi jinyar wata 3 a wani asibiti da ke birnin Jidda na Saudiyya ba tare da ya miƙa ragama ga mataimakinsa ba, wani abu da ya haifar da ruɗani a ƙasar. Shugabanni da suka rasu bayan sau. Ƙarshen wannan rahotannin kenan. Shugabannin da suka rasu a kan mulki sun haɗa da. Shugabannin da suka rasu bayan sauka daga mulki. Shugaban Najeriya huɗu ne suka rasu bayan sauka daga mulki kuma akasarinsu sun rasu ne sanadiyyar jinya. Nnamdi Azikiwe. Nnamdi Azikiwe ya mulki Najeriya daga ranar 1 ga watan Oktoba na 1963 zuwa 16 ga watan Janairu na 1966. Shi ne shugaban ƙasar Najeriya na farko kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar neman 'yancin kan ƙasar. An haife shi ranar 16 ga watan Nuwamba na 1904 a garin Zungeru da ke cikin jihar Neja a yanzu. Ya rasu ranar 11 ga watan Mayu na 1996. Ya rasu ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Najeriya da ke Enugu bayan doguwar jinya yana da shekara 91 a duniya. Gwamnati mai ci a lokacin ta Janar Sani Abacha ta yi masa jana'iza a ban girma, inda a ƙarshe aka binne shi a garin Onitsha ranar 16 ga watan Nuwamban 1996. Shehu Shagari. Shehu Shagari shi ne shugaban farar hula na farko wanda kuma ya kafa jamhuriya ta biyu bayan juyin mulkin farko da aka yi. Mulkin ya fara ne daga 1 ga watan Oktoba na 1979 zuwa 31 ga watan Disamba 1983. An haife shi ranar 25 ga watan Fabrairu na 1925 kuma marigayin ya rasu ne a ranar Juma'a 28 ga watan Disamba ta shekarar 2018 a asibitin Ƙasa da ke Abuja inda ya yi jinya. Bayanai sun ce Shehu Shagari ya yi fama da ciwon limoniya kuma an garzaya da shi asibiti bayan da jikinsa ya yi zafi. Sojoji ne suka tuntuɓar da gwamnatin Shagari a shekara ta 1983, jim kaɗan bayan fara wa'adin mulkinsa na biyu. Alhaji Shehu Shagari yana cikin 'yan siyasar Jamhuriya ta Farko da suka yi ministoci a gwamnatin Tafawa Ɓalewa tsakanin 1960 zuwa 1966 da sojoji suka yi wa gwamnatin juyin mulki. Ernest Shonekan. Ernest Shonekan ya mulki Najeriya daga 26 ga watan Agusta na 1993 zuwa 17 ga Nuwamba 1993 a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ne ya miƙa masa mulki sanadiyyar matsin lamba da ya rinƙa sha bayan soke zaɓen da aka yi na 12 ga watan Yuni 1993. Ya kwashe wata 3 ne kacal a matsayin shugaban Najeriya kafin sojoji suka yi masa juyin mulki inda Janar Sani Abacha ya zama shugaban ƙasa. An haife shi a jihar Legas ranar 9 ga watan Mayun 1936 kuma ya rasu ranar 11 ga Janairu 2002. Bayanai 2022. Bayanai sun ce tsohon shugaban na Najeriya ya kwashe kimanin wata 2 a asibiti kafin rasuwar tasa. A cikin sanarwar da iyalansa suka fitar sun ce ya rasu ne kawai bayan kwana sun ƙare yana da shekara 85. Janar Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari mai ritaya ɗaya ne cikin biyu da suka yi mulkin soja da na dimokuraɗiyya. Ya hau mulkin farko matsayin soja ranar 29 ga watan Yuli na 1975 har zuwa 13 ga watan Fabrairu na 1976, sai kuma aka zaɓe shi a 2015 inda ya yi wa'adin shekara huɗu sau biyu kuma ya sauka ranar 29 ga watan Ya sauka ranar 20 ga watan Ya sauka a ranar 29 ga watan Yuli na 1975 har zuwa 13 ga watan Fabrairu na 1976. Rashin lafiya ta tsananta ga Buhari ne ba da jimawa ba bayan kama mulki a wa'adinsa na farko a matsayin shugaban ƙasa farar hula. A tsawon mulkinsa na shekara 8, ya kwashe lokaci a karo daban-daban yana jinya a Birtaniya. Bayan saukarsa daga mulki ya koma garin haihuwarsa Daura da zama na kimanin kusan shekara 2, inda daga baya ya koma gidansa na Kaduna a farkon shekarar ta 2025.
Mutane da dama sun soki gwamnatinsa saboda gazawa wajen bayyana wa al'umma rashin lafiyar da ke damunsa. Shugabannin da ke raye. Mutum biyar ne suke mulkin Najeriya tun bayan shiga jamhuriya ta huɗu daga 1999 zuwa yanzu. Daga cikinsu Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan da Bola Tinubu ne ke raye a halin yanzu, yayin da Umaru Musa 'Yar'aduwa da Muhammadu Buhari suka rasu. A gefe guda kuma akwai Janar Yakubu Gowon da Janar Ibrahim Babangida da Janar Abdulsalami Abubakar waɗanda ke raye. Yakubu Gowon 1966 zuwa 1975, Janar Ibrahim Babangida 1985 zuwa 1993, Janar Abdulsalami Abubakar 1998 zuwa 1999, Olusegun Obasanjo 1999 zuwa 2007, Goodluck Jonathan 2010 zuwa 2015, Bola Ahmed Tinubu 2023 zuwa yanzu. Labaran da muka samu kenan a dangane da waiwaye da.